Tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon ya buƙaci ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da su sake tunani akan matsayin da suka ɗauka na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS saboda illar da hakan ka iya haifarwa baki ɗaya. Gowon, wanda ke jawabi ga manema labarai a Abuja, ya bayyana matuƙar damuwarsa da matakin da ya janyo janyewar waɗannan ƙasashe daga ƙungiyar wadda ke haɗa kai da kuma bunƙasa tattalin arzikin yankin. Tsohon shugaban ya kuma buƙaci ƙungiyar ta ECOWAS da ta janye takunkuman karya tattalin arziki da ta ƙaƙabawa ƙasashen guda uku sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a cikinsu. Gowon ya buƙaci hawa teburin tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu da zumma samar da maslahar da za ta biyo baya, ganin yadda takunkumin ke illa ga talakawan da ke waɗannan ƙasashe. Janar Yakubu Gowon ya jaddada muhimmancin ci gaba da haɗin kai tsakanin ɗaukacin ƙasashen da ke yankin Afirka ta Yamma domin tunkarar ɗimbin matsalolin da suka addabe su. Tsohon shugaban jamhuriyar Nijar Mahamadou Issoufou ya yanke shawarar shigar da ƙara a gaban kotu bayan zarginsa da aka yi da hannu a juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar bara. Tsohon jakadan Faransa a Nijar ne ya yi wannan zargi, sai dai lauyan Mahamadou Issoufou ya bayyana zargin a matsayin maganar da ba ta da tushe kuma wani yunƙuri na shafa masa kashin kaji. Isufu ya musanta zargin, inda ya ce ganawar da Sylvain Itté ya ce ya yi da Tchiani ranar 28 ga watan Yuli ba za ta zama hujjar zarginsa da hannu a juyin mulkin da aka yi a ƙasar ba. Game da takun saƙar da ake cewa akwai tsakanin shugaba Bazoum da Mahamadou Issoufou kan naɗin babban daraktan sabon kamfanin dillancin man fetur na ƙasar, lauyan na Isufu ya ce zancen na ƙanzan kurege ne. Lauyan ya kuma ƙara da cewa babu wata rashin jituwa da ke tsakanin ministan man fetur na ƙasar da kuma Bazoum, sai dai ma ra'ayinsu da ya zo ɗaya game da sabon kamfanin. Lauyan ya kuma jaddada cewa Mahamadou Issoufou ba shi da wata alaƙa da hamɓarar da gwamnatin da aka yi. A don haka hujjojin da Sylvain Itté ya gabatar a gaban hukumar tsaro ta ƙasa da kuma sojojin majalisar Faransa kawai yarfa ne. A cewar lauyan, girman zarge-zargen da aka yi ne ya sa tsohon shugaban Nijar ɗin zai je kotu domin a yi masa adalci. A jiya Laraba, Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓi baƙuncin tawagar ƙasar Iran ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan harkokin tattalin arziki na ƙasar Mahadi Safari a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar. Gidan talabijin na ƙasar Tele Sahel ya bayar da rahoto cewa tattaunawar ta kasance ne game da aiwatar da yarjejeniyoyi da za su amfani ɓangarorin biyu. Ya ce sun shirya tsaf wajen haɗin gwiwa da jamhuriyar Nijar a fannin ɗanyen mai da matatun mai da tashoshi da kuma ma'ajiyarsu, in ji Safari. Nijar dai na sake fasalin manufofinta na ƙetare, inda ta ƙara kusantar Rasha bayan takun saƙa tsakaninta da Faransa da sauran ƙawayenta na yamma kan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta sanar da cewa babu gudu babu ja da baya dangane da zanga-zangar da za ta gudanar a ranar 27 da 28 ga wannan wata na Fabrairu. Sanarwar da ya martani ce ga hukumar tsaron farin kaya DSS da ta buƙaci ƙungiyar ƙwadagon ta sauya tunani kan zanga-zangar da a cewarta babu tabbacin ta wanye lafiya. A jiya Laraba ne DSS ɗin ta yi kira ga ƙungiyar ƙwadagon da ta jingine shirinta na gudanar da zanga-zanga domin ci gaba da wanzuwar zaman lafiya da walwalar jama'a. Gargaɗin DSS na zuwa ne tun bayan da Juma'a da ta gabata NLC ɗin ta ayyana zanga-zangar kwanaki 2 a faɗin ƙasar nan baki ɗaya kan halin matsin da al'umma ke ciki da kuma matsalar taɓarɓarewa harkokin tsaro. Sai dai a wata sanarwa da mai magana da yawunta Peter Afunanya ya fitar, ya ce DSS ta buƙaci ɓangaren 'yan kwadagon su bi hanyar tattaunawa maimakon hanyoyin da ka iya tayar da hargitsi. To a ƙasar Libya kuwa, ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke riƙe da birnin Tripoli sama da shekaru 10 sun amince su bar babban birnin ƙasar Tripoli. Ministan harkokin cikin gida Imad Trabelsi ya ce bayan tattaunawa mai tsawo an cimma yarjejeniyar cewa 'yan sandan gwamnati su ne za su dinga tabbatar da tsaro. Ya shaida wa manema labarai cewa za a samu 'yan sandan gaggawa da jami'an birnin da kuma masu binciken laifuka kaɗai daga wurinsu. Matakin ya biyo bayan ƙazamin faɗan da aka gwabza a baya-bayan nan. Ƙasar Libya dai ta fuskanci ƙalubalen tsaro tun bayan hamɓarar da gwamnatin Muammar Gaddafi a shekarar 2011, inda ƙasar ta rabu biyu tsakanin gwamnatin yammacin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Abdulhamid Dbeibah da kuma gwamnatin gabashin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Khalifa Haftar. A jiya ne shugaban ƙasar Mozambique Filipe Nyusi ya sanar da cewa sojojin ƙasar sun daƙile yunkurin da masu tayar da ƙayar baya suka yi na ɗaukar ma'aikata yara ƙanana a gundumar Chiweri da ke arewacin ƙasar. Shugaban ya bayyana haka ne a wata ganawa da manema labarai bayan wata ganawa da ya yi da manyan jami'an gwamnatin lardin Cabo Delgado. Ya ce masu tayar da ƙayar bayan sun koma yankunan kudancin lardin Cabo domin ɗaukar matasa aikin soja.
Mataimakin shugaban ƙasar Sudan Malik Agar ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a sanar da wani sabon shiri na kawo ƙarshen yaƙin ƙasar, in ji shafin Sudan Tribune da ke birnin Paris a ranar 21 ga watan Fabrairu. Agar, wanda ke magana bayan da ya gana da shugaban Uganda Yoweri Museveni a Kampala a jiya, bai bayar da cikakken bayani kan shirin ba. Jami'in na Sudan dai ya faɗa a cikin wata sanarwa da ya fitar cewa ya amince da shugaban Uganda kan sabon shirin da ya kawo na kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa a Sudan, wanda za a sanar da shi cikin kwanaki masu zuwa. Kalaman nasa dai na zuwa ne bayan da shugaban Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya sha alwashi a ranar 20 ga watan Fabrairu cewa ba za a yi wata tattaunawa da dakarun RSF ba har sai an fatattaki ƙungiyar. Ana dai ci gaba da gwabza faɗa tsakanin sojojin ƙasar da kuma dakarun na RSF a sassa daban-daban na ƙasar. Rahotanni na cewa tuni aka fara rufe manhajojin hada-hada kuɗaɗe na intanet ko kuma cryptocurrency a turanci bisa umarnin hukumar ƙasa a wani mataki na daƙile hauhawar farashin dala da faduwar darajar naira. A jiya Laraba ne hukumomi suka baiwa kamfanonin waya na ƙasa umarnin toshe damar shiga manhajojin domin hana masu hada-hada kuɗaɗe ta intanet damar shiga su yi cinikayya. Masu musayar kuɗaɗe a ƙasar da kuma hukumomi na zargin masu hada-hada kuɗi ta intanet da ba da gagarumar gudunmawa wajen tashin farashin dala, abin da ya jefa tattalin arzikin ƙasar cikin wani mawuyacin hali. Wata majiya daga hukumar kula da sadarwa ta ƙasa NCC ta tabbatarwa da TRT Hausa cewa an baiwa kamfanonin na waya umarnin ɗaukar matakin, kuma har ma an fara aiki da shi, musamman ga masu amfani da waya. Wasu jaridun Najeriya sun rawaito cewa kamfanonin sadarwa na ƙasa sun tabbatar da samun umarnin daga NCC don su ɗauki matakin. Manyan kamfanonin da matakin ya shafa, a cewar bayanan, sun hada da Binance da Forex Time da OctaFX da Crypto da FXTM da kuma Coinbase da kuma Kraken. To a fannin wasanni kuwa, Alhamis ɗin nan wata kotu a Spaniya ta yankewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Barcelona da kuma ƙasar Brazil, wato Dani Alves, hukuncin ɗaurin shekara 4.5 a gidan kurkuku bayan samunsa da laifin yi wa wata mace fyaɗe a wani gidan rawa a watan Disamba shekarar 2022. Kazalika kotun ta umarci tsohon gwarzon ɗan wasan ya biya matar diyar euro 150,000 ko kuma dala 162,000. Kotun dai ta yi la'akari da shaidu da suka nuna cewa mutumin da ake kara ya cacimi matar, ya jefar da ita a ƙasa, sannan kuma ya lalata da ita, inda ya hana ta motsi yayin da take neman ya barta. Masu shigar da ƙara sun nemi kotu ta yankewa Dani Alves hukuncin ɗaurin shekaru 9 ne a gidan yari. Alves, wanda ya bayar da shaidar cewa ya yi lalata da matar bayan ta amince da buƙatarsa, yana iya ɗaukaka ƙara nan gaba. Sani jami'an gidan gyaran hali suka tisa ƙeyarsa zuwa gidan kurkuku.